Ci gaba da baku tarihin jihar Kano ƙofa ɗaya bayan ɗaya, wacce muke yi tun daga wato ƙofar Kansakali, wacce ita ce ƙofa ta farko. Mun ba da tarihin ƙofofi wato 16, inda yanzu kuma muka shiga wato tarihin ƙofa ta 17. Ƙofa ta 17 dai wato ita ce ƙofar Ƙawaye. Ita ma an yi ta ne wato a zamanin wato Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, bayan wato da ya yi wato ƙofar mata, wacce ainihin sunanta Ƙofar Fage, daga bisani ta zama Ƙofar na Mata, ta dawo Ƙofar Mata. To wannan karan kuma muna Ƙofar Ƙawaye. Wato ita dai asali Ƙofar Ƙawaye ita ce wacce wato Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya daɗa ƙaro Kano bayan ya rushe wannan ƙofofin guda takwas, sai ya yi ta, inda wasu ma suke kiranta da Ƙofar Ƙwalli, amma dai asalin sunan Ƙofar Ƙawaye. Daga bisani kuma wato an yi wannan ƙofar a shekara ta 1466, ba a canja mata suna ba har sai da aka kai wato shekara ta aƙalla 395, sannan ne ita wannan wato ƙofa ta Ƙawaye aka canja mata suna a zamanin Sarkin Kano Abdullahi Ɗan Dabo, aka mai da ita wato Ƙofar Nasarawa. Dalilin ko da yasa aka mai da ita Ƙofar Nasarawa, inda aka yi wannan gidan na Nasarawa wanda shine na hutawa a wancan lokacin, wanda Sarkin Kano Aminu Ado yake a ciki yanzu. Don haka wata dawowa da zai yi, inda ya tsaya ya kalli gurin, sai ya ce wannan ƙofa daga yanzu a daina kiranta da Ƙofar Ƙawaye, a koma kiranta da Ƙofar Nasarawa. Wannan dalilin kenan ya sa mutane suka mai da ita Ƙofar Nasarawa, wato ta bar Ƙofar Ƙawaye ko kuma Ƙofar Ƙwalli da wasu suke magana, bayan kusan shekara 400 ba biyar kenan. Wannan shine yanda asalin sunan Ƙofar Nasarawa ya fara. Ku dai ku yi mana sharing, ku yi mana subscribing, ku biyo mu inda za mu ci gaba da kawo muku tarihin Kano gida-gida bayan mun gama wato da ƙofofin jihar Kano. Fatan alkhairi.